Ka je ƙasa, 'yan jam'iyyar ADC halattattu, ka je ka ji ƙorafe-ƙorafen da suke akan wannan congress ɗin da aka riga aka yi. Wannan shugabancin da suka yi is totally condemned, ba mu yarda da shi ba. Kuma za mu sa rana in Allah ta'ala ya yarda a nan da sati 1 ko sati 2 a nan jihar Kano za mu sake kaddamar da shugabancin jam'iyya tun daga kan jihar Kano zuwa kan ƙananan hukumomi 44 da muke da su. Amma abubuwan da suka faru a yanzu na fitar da shugabancin jam'iyya wanda muka riga muka watsi da shi, wanda ba mu yarda da shi ba, ba mu amince da shi ba, abubuwa ne guda biyu. Sunana Aminu Idris Tudun Murtala, ni cikakken ɗan jam'iyyar ADC ne mai albarka a nan jihar Kano da matakin ƙasa gabaki ɗaya. Eh, ba ƙorafi muke da shi ba, jan hankali muke da shi ga Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da sauran jigajigan da ake ganin sun shigo cikin jam'iyyar ADC mai albarka. Jan hankalin shine wannan shugabancin da aka ji aka fitar a jiya na State Congress, mun yi watsi da shi, ba mu yarda da shi ba, kuma ba mu karɓe sa ba, domin mu ne halattattun 'yan jam'iyyar ADC. Duk wanda ya ga jam'iyyar ADC a jihar Kano, mu ya ga muna tallata ta, mu ya ga muna kashe mata kuɗi, mu ya ga muna mata duk abin da ya kamata mu mata, har ma mutane suke sha'awar su shigo cikin jam'iyyar ADC. To kaga kenan jam'iyyar ADC gidanmu ce, mu muke da hurumi akan wannan gidan namu. Dukkanin bakin da suka riga suka shigo, they are welcome. Mun yi maraba da su, mun yi amana da su, kuma mun ji daɗin shigowarsu. Amma abubuwan da suka faru a yanzu na fitar da shugabancin jam'iyya wanda muka riga muka watsi da shi, wanda ba mu yarda da shi ba, ba mu amince da shi ba, abubuwa ne guda biyu. Abu na farko shine baƙi sun shigo cikin gidanmu, sun same mu a cikin gida, mun gina gidanmu, mun gyara gidanmu, mun sa tile, mun sa komai da komai. Maimakon su shigo su zauna da mu, mu da muka wahalta wa jam'iyya, muka kashe wa jam'iyya kuɗi, har suka samu damar shigowa, a zo a zaunar da mu, a yi maslaha da mu akan cewar yaya ya kamata a yi da wannan gidan namu. Amma duk ba a wannan abun ba, sai aka koma gefe aka wasu abubuwa a dukunkune wanda ba mu yarda da wannan abun ba, domin mu 'ya'yan dimokuraɗiyya ne, ba mu san komai ba sai dimokuraɗiyya, ba mu san komai ba sai 'yanci. Aka fitar da mu daga cikin gidan da muka gina, aka fitar da mu daga cikin gidan da muka kashe wa kuɗi, aka nuna cewa mu ba ma 'yan gidan ba ne gabaki ɗaya. So wannan shugabancin da suka yi is totally condemned, ba mu yarda da shi ba. Kuma za mu sa rana in Allah ta'ala ya yarda a nan da sati 1 ko sati 2 a nan jihar Kano za mu sake kaddamar da shugabancin jam'iyya tun daga kan jihar Kano zuwa kan ƙananan hukumomi 44 da muke da su, sannan zuwa kan mazaɓu guda 488 da muke da su a cikin jihar Kano.
Kafin a gudanar da congress da aka yi a jiya, shi ita jam'iyyar ADC tana ƙarƙashin shugabancin Musa Sha'ibu Ungogo da kuma kamar jigo a cikinta za a ce Malam Ibrahim Khalil. Kuma dukansu suna wajen wannan congress ɗin da aka gudanar. Kamar za a yarda da korafin tun da shugabanni da jagororin jam'iyyar sun halarci wannan taro da amincewarsu a kai?
Ƙorafi na karɓaɓɓe ne ai. Ƙorafi na dole ma a yarda da shi. Ka je ƙasa, 'yan jam'iyyar ADC halattattu, ka je ka ji ƙorafe-ƙorafen da suke akan wannan congress ɗin da aka riga aka yi, tun daga kan mazaɓu har zuwa kan local government har zuwa kan jiha. Ka je ka ji irin ƙorafin da aka je aka yi. Idan Musa Ungoggo ko Malam Ibrahim Khalil sun yarda da wannan abin da aka yi, mu ba mu yarda da abin da aka yi ba. Dimokuraɗiyya muke yi, babu wanda ya haifa mu a wannan harkar, kuma babu wanda zai iya nuna mana wannan harkar. A wannan dimokuraɗiyyar da ake yi, kana da dama in an yi abin da ba daidai ba ka ce ba daidai ba ne ba. Idan su sun amince da abin da aka yi, mu muna da dama mu ce ba mu amince ba.
Ku ba a tuntuɓe ku ba kafin a bayar da wannan rabon da aka yi a jam'iyyar?
Ko ɗaya, ko ɗaya. Ba wanda ya kira mu ya ce ga abin da ake yi, ba wanda ya kira mu ya ce ga tsarin da ake tafiya a kai. Kawai gani muka an fitar da sanarwa za a yi congress a jihar Kano, wanda wannan congress ɗin haramtacce ne, ba mu yarda da shi ba, ba mu amince da shi ba.
Tunda an ga jagororin ADC a wancan taro, kai a matsayin suwa ko da yawun suwa kake waɗannan magana?
Duk wani wanda yake cikin jam'iyyar ADC wanda yake tunanin cewa an yi abin da ba daidai ba, tare da su muke, tun daga kan mazaɓa har zuwa kan jihar Kano. Abin da nake so shine dukkanin abubuwan da suka riga suka faru, wannan maganar da nake yi, da yawa akwai mutanen da suke da irin wannan tunanin, suke da irin wannan ra'ayin, amma wasu ba za su iya faɗa ba. Amma mu za mu fito mu faɗa da yawun waɗancan mutanen. Kuma ina tabbatar maka da cewa zaman da muka rinka yi, zama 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 da waɗancan mutanen akan rashin amincewa da wannan abin, a haka yake kuma zai tabbata.
Mun ga dama a matakin ƙasa jam'iyyar ku ta faɗa rikici, sai a ce ya alaƙar wannan dambarwa da kuke da kuma Nafi'i da shi ma muka jo yana adawa da waɗannan baƙi naku?
Eh, akwai bambanci tsakanin issue ɗin mu da issue ɗin Nafi'u. Shi Nafi'u already sun riga sun gaya mai cewa kamar ya ma sauka daga kan shugabancin jam'iyya, daga baya ya zo. Mu kuma a cikin jam'iyya muke, a cikin ta muke tsindin, kuma aka zo aka yi abin da ba daidai ba.
Muke so mu nuna an yi ba daidai ba kuma a gyara. Idan kuma ba a gyara ba, mu za mu gyara musu.
Bayan an gudanar da taron kafa sabbin shugabannin jam'iyya, ku kuna da ƙorafi, kun tuntuɓi su shugabannin da suke jagoranta ku a baya?
Ai idan kana maganar mu tuntuɓi mutane ko mu tuntuɓi jagorori, su ya kamata a ce tun farko su tuntuɓe mu. Za a yi congress, yaya muke gani? Za a yi congress, menene ra'ayinmu? Domin sun san irin hidimar da muka yi wa jam'iyya, sun san irin gidajen talabijin da muka dinga kashe kuɗi muna shiga muna tallata jam'iyya, sun san irin kuɗin da muke kashewa muke tallata jam'iyya a cikin tarurrukan da ake yi. Ashe su ya kamata su tuntuɓe mu, ba mu ne ya kamata mu tuntuɓe su ba. Saboda haka idan sun yi abin da ba daidai ba, shikenan.
Me za ku ɗauka, wani mataki za ku ɗauka in ba su gyara ba?
Kamar yadda ka riga ka sani, mu mutane ne waɗanda muke da tarbiyya, muke da ɗa'a, sannan mun san doka. Dukkanin abin da ya shafi doka za mu iya bin wannan matakin domin ganin an gyara wannan matsalar. Idan kuma aka samu saɓanin wannan, ba za mu ci mutuncin kowa ba, domin dukkaninsu muna ganin mutuncinsu, muna ganin darajarsu.
Kafin wannan lokaci kun ba jam'iyya ƙorafi ko a rubuce ko kuma ta baki?
Eh, wannan shine ƙorafi na farko da muka riga muka yi, sannan za mu ba da shi a rubuce a cikin wannan satin.